أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Saboda haka bayan manzon Allah ya wafati, sai da aka haɗu aka tija-tija ai. Mutanen Makka suna cewa halifa daga wurinmu, mutanen Madina na cewa halifa daga wurinmu zai kasance. Daga baya wasu suka ce a ai halifa daga mutanen Makka ya kamata ya zama. Aka ce me yasa? Suka ce ai Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani kunu ma'as sadiqi, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, duk inda masu gaskiya suke ku bi su, su ne a gaban ku. To kuma gashi a cikin wata aya ta Alƙur'ani Allah ya jero mu mutanen Makka ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne sadiquna ɗin, to ku bi mu kenan kawai. To wannan haka dai, amma dai ba dai wannan kamar shi ma ba wai nassi ba ne ai akan cewa to sai a zama lallai wane ya zama in mutanen Makka ne ai ba Abubakar mutumin Makka shi kadai ba. To amma su jama'a sahabban gaba ɗaya hankalinsu ya nutsu da cewa Abubakar shine jagora kawai, duk suka yadda kowa ya mubaya, ba a ji wanda ya furje ba. Da wannan aka samu me halifancin Abubakar. To shi yasa Umar ya ce idan ban naɗa halifa ba wanda ya fi ni ma bai naɗa ba. Sai kuma ya ce idan kuma na naɗa wanda ya fi ni ya naɗa. Shi kuma Abubakar kan ya rasu shi ya naɗa Umar cewa ya zama halifa kawai. Shikenan. To da haka halifanci ana iya yi, an zai zama rigima a bari mutane da kansu su zaɓi wanda ya kamata ya zama halifa a bayan ƙasa, an gane? Amma in dai an yadda kuma kawai shine, to ba magana kuma a dawo a ce ba shi ba ne, ko a bijire a haƙura da yanda Allah ya kuma. To Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ashe halifar tasa a bayan ƙasa wanda zai halifanci Ubangiji ta ɓangaren zartar da abin da Allah yake so ya zartar, Annabi Adamu ne. To sai yake so ya nuna wa mala'iku abin da ba su gane ba, ba su sani ba. Sai ya sanar da Annabi Adamu al-asma'a, dukkanin sunaye, ai asma'al musammayati, duk wani abin da yake da suna da za a iya kiransa, Allah ya sanar da Annabi Adamu a wannan lokacin. Kullaha aka yi takidi aka ce duka ba, shine aka ce Annabi Adamu ya san duk sunayen Allah kenan. Summa arabahum, sannan sai Ubangiji ya bujirar da su waɗannan ababen ambato ɗin. A ciki akwai taglibul aqali, da sai a ce summa arabaha. Sai Allah ya bujirantar da dukkanin waɗannan sunayen alal mala'ikati, aka kawo hatta su ƙwarya su akushi su ne duk ba suna ba ne ba. To duk abin da yake da suna aka kawo shi gaban mala'iku. Allah ya ce an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku bani labarin ya sunan waɗannan, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya cewa kamar wanda duk za a yi bai kai ku ba a bayan ƙasa, to ku gaya mun ya sunan waɗannan. Me suka ce?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Kalu suka ce subhanak, tsarki ya tabbata ga Ubangiji irinka, la ilma lana, ai.
Ba mu da wani ilimi ba, waye isa ya itiradi ya ja in ja da kai? Dama ba ja in ja bace ba. La ilma lana, ba mu da kowane abu na ilimi illa ma allamtana, abin da muke da shi din ma waye sanar da mu ba kai ba. Innaka, kai Ubangiji, kai anta takidi ne na kafin ne, kai ne sarki al'alimu, masani wanda ba sani gabansa, alhakimu, mai hikima wanda ba abin da yake fita daga cikin hikimarsa. Sun wasa Allah. Sai Allah ya ce me?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To, sai Allah ya ce, ya Adamu, Adamu yana wurin, an bi'hum bi asma'ihim, ba wa mala'iku labari da sunayen waɗannan abubuwa. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da Annabi Adamu ya ba wa mala'iku labari ya ce, wannan da kuke gani sunansa kaza, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza, wannan duk ya zagaye gaba ɗaya ya ba da labarin sunayen. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim qala, sai Allah ya ce don kurustar da mala'iku, alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san abin da yake ɓoye a fake a sammai da ƙasai, kuke cewa zan yi halitta ta masu ɓarna, ni na san da su ai suna da ɓarnar, suna da kuma wani abin da nake so ɗin. Ga waliyan Allah, ga manyan mutane irin su Annabi Muhammadu, kowa ne mai ɓarnar, ga fiyayyen halitta ma wanda ba a yi wata halitta da ta fi shi ba, za a yi a bayan ƙasa ku ce kuma ka a yi. Inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san, inni a'lamu ma tubduna, ni na san abin da kuka bayyana na cewa din ya za a yi wani a bayan ƙasa wanda yake mai ɓanna. Wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke ɓoyewa a ranku, kuna ganin cewa ku ya kamata a kai ko ba ku faɗa ba, na sani. Eh, dan haka na san wannan, dan haka ina da hikima cikin abin da zan yi. Sai Allah ya rufe magana daga wannan. Shikenan, tunda dai abin da za a yin, abin da suke cewa za a yin, gashi shugaban wannan halitta a bayan ƙasa ya zo ya san abin da ba su sani ba, an ba shi ansa. Shi sa Allah ya ji kan wani malamin mu ba ya dan ya rasu ba a jami'a, idan ya zo ya koyar ya koyar, in ya gama aka zo jarrabawa sai ce to ga jarraba da za ta fito. Duk tambayar da zai a jarraba sai ya rubuta muku a allo ya ce ku kwafa kawai, in an zo ku bani, shi kenan abin da zai fito. Sai ce to ai saboda ya za a yi ka zo mutum bai san abin da za ka tambaye shi ba. Annabi Adamu ma sai da Allah ba shi ta ansa, sai da aka ba shi ansa, mala'iku ba su sani ba, Allah ya sanar da shi. Ya zo ya ce ku gaya musu, da ba a sanar da shi ba zai faɗa? To saboda haka ya za ba zan tambaye ku abin da ban gaya muku ba. Ban sanar da ku. Eh, Allah shi ma ya ƙara masa lafiya. Ya sha addu'a ɗalibai ƙwarai kuwa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
A baya mun ji Ubangiji ya ce zai yi halifa a bayan ƙasa, mala'iku sun ce, Allah za ka yi waɗanda za su ringa saɓa maka, su ringa zubar da jini. Allah ya ce musu, na san abin da ba ku sani ba. Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye gaba ɗayansu, sai ya ce wa mala'iku ku faɗi menene wannan. Suka ce a ba mu sani ba. Allah ya ce Annabi Adamu gaya musu. Annabi Adamu ya faɗa. Allah bayan wannan ya ce ba na gaya muku ni na san abin gaibin sammai da ƙasai ba? Ƙasan da na ce zan yi halifar da zan yi ba na san abin da zai faru ba, kuma na yi nufi a haka zan yi. Suka ce to Ubangiji tsarki ya tabbata gare ka, ba mu da mu ilimin ma da ma sai abin da ka sanar da mu. Suka sallama.
Dama kuma a sallaman suke, illa kamar yadda aka faɗa a baya, ba sun jayayya da Ubangiji ba ne ba, a'a, sun nemi fassara ta cewa Allah sun san ya san waɗanda za a yi a bayan ƙasa masu saba masa ne, kamar suna tambayar Allah me hikima kuma shi ne ce su bar shi da hikimarsa kawai, shi ya san abin da ai bai faɗi hikimar ba, ya ce ya san kawai abin da ba sani ba. Bayan wannan me ya faru? Allah ya ce id qulna ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, gaya wa al'ummarka lokacin da muka ce lil mala'ika, muka gaya wa mala'iku muka ce musu usjudu li adam, ku yi sujada ga Annabi Adamu. Umarni ne Allah ya yi. Me ya faru? Fa sajadu, sai ku suka yi. Da nan ne malaman usuli suke cewa dukkan umarni daga Allah in ya zo, to farko kawai wajibi ne wannan abu, ba wai a ɗauke shi ko mustahabi ne ko a iya yi, a'a, kawai wajibi ne. Dan su mala'iku Allah na ce su yi sai suka yi, sun fahimci wajibcin ɗin kenan. Allah ya ce fasajadu, don haka al'amru a wurin malaman usulu kenan farkon gangarowarsa akan wajibi ne. Kuma dama sharuɗan umarni guda uku ne, ko in ya gangara huɗu, ya zama daga na sama zuwa na ƙasa, kaji ɗaya, ya zama da magana. To wannan ɗin nan ya faru, umarni ne daga Allah zuwa mala'iku, kuma sannan gashi caye a yi. Amma to wannan sharuɗan fa a cikin duk umarni na mutane haka yake. Duk abin da bai cika irin waɗannan sharuɗan ba bai zama umarni ba. Yanzu umarni daga na ƙasa zuwa na sama ya sunansa? Eh? Yanzu kai ne zaka ce wa mahaifinka a bani kuɗi, bani kuɗi, ba umarni kai masa ba? Sunansa umarni? Ba umarni ba ne. Ba umarni ba ne wannan, ba sunansa kenan ba, sunansa ɗalab. Yanzu da muke cewa rabba naghfir lana, Allah gafarta mana, nema ne, ba umarni ba ne. Umarni baya zama umarni sai daga na sama zuwa na ƙasa, sai karɓa kuma kawai kenan ashe. To Allah ya ce wa mala'iku ku yi sujada, sai suka sujada. Me hikimar wannan? Malamai suka ce akwai hikimomi da yawa a cikin nan. Na farko tukunna sun yi musu ga cewa gashi za a yi wani wanda ba su shi ya kamata a yi a bayan ƙasa ba, su ya kamata a yi. Sun ce na hannu nusabbihu bihamdika. Sai Allah ya ce to gashi na yi shi, gashi kuma ya zama malamin ku, ya gaya muku abin da ba ku sani ba, ku gaisuwa, usjudu, ku sujada ga annabi Adam. Da haka jarraba ce, a sujada ce ta gaisuwa da ban girma ga malam. Da haka duk malami a girmama shi da iliminsa. Girma daga nan ya fara kenan. Kuma sujada ce ta jarrabawa, jarraba su Allah ya yi, sai suka ci jarrabawar. Ai ku ga wani bai ci ba a cikinsu? Allah ya ce fasajadu illawa illa iblisa, shi bai ci jarrabawa ba ana, shi sai ya ƙi. Me ya faru? Allah ya ce aba, sai ya ƙi, ya mai da umarni zuwa ga ma'abucinsa. Wastakbara, sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa Iblis ya ƙi yin sujada ga Annabi Adamu, shine me? Istakbara, ai takabbara, sai yayi girman kai. Me girman kan da yayi? Ya ga ce sai ai a wani wuri ya faɗa, ya ce ah rabbi khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Allah ni da wuta fa kai ni, shi kuma da ƙasa ka yi shi. Dan haka a ganinsa wuta ta fi ƙasa, ya za a ce kuma wutar ta girmama ƙasar? Shi ne farkon wanda ya fara ƙiyasi mara kyau, shaiɗan. Ƙiyasi mara kyau fasidi shi ne farkon wanda ya fara yi. Kasa akwai ƙiyasi a shari'a mu ta addinin musulunci ko? A ce an ƙiyasta kaza da kaza, an ce ta hukunci kaza ne. To ai wani abun idan yanzu misali wani abu ya faru a lokacin baya, ai a yanzu kai wanda ba bai faru a lokacin baya ba, amma wani makamancinsa ya faru, sai mu ce bari mu kiyasta na yanzu da wancan a baya a bashi hukunci irin iri ɗaya. To wannan shine kiyasi. To shi shaidan sai ya kiyasta wuta da ruwa da fifiko a tsakani, shine fara. To kiyasin nasa daidai ne? Ai farkon inda ya fara faɗuwa lamba ɗaya ko a kiyasi na shari'a, malaman usul ta suke la qiyasa ma'an nassi. Idan ga nassi karara, ai kiyasi faɗuwa yake yi. Idan da an ce Allah ya faɗi hukunci a baya, idan abu ya faru a yanzu ba sai mu kawai ce gashi Allah ya faɗa ba, sai mun yi wani kiyasi namu? Ai ba za mu yi ba, kiyasi babu shi idan ga nassi. To shi ma nan ai ga nassi shedan. Allah ya ce ka yi, ba umarni ba ne, ina ruwanka da wani kiyasi kuma? La kiyasa ba annas, kaga ya faɗi a nan. Sannan in an dama bari a bi shi din ma. Wa ya gaya masa wuta ta bi ƙasa? A ina ya samu wannan? In an duba ayyukan, ai ƙasan ma ta fi wutar ma.
Domin wuta aikinta ta lashe, ta cinye, ta yi ɓanna. Shi kuma wuta ƙasa aikinta ta adanta, ta fito da ka bata ƙwaya biyu, ta fito maka da ƙwayoyi da yawa, albarka gashi nan da yawa dai. To a yadda ma cewa a ƙiyasin nasa ma ɗin a bishi a ce ƙasar ta fi ruwa, wutar ta fi ƙasar, a je a haka. To wa i gaya maka cewa da reshe da dole idan asali ya fi kuma reshe ma dole ya fi? Ai da wutar da ƙasar duk su ne asalinku, ko kai wuta ce asalinka, tunda yanzu kai ai ba wutar bace, amma asalinka kake faɗa. Shi kuma Annabi Adamu yanzu ai ba ƙasar bace, gashi mutum ne ai. Ai kana nufin asalinsa ne. To ai yanzu ku reshe ne, to ai ana samun reshe ya fi asali. Da yawa aka yi, da yawa ɗa ya fi uba, da yawa gashi nan gashi nan gashi nan dai. To zama ka to ya faɗi, shi Iblis ya faɗi a kiyasinsa gaba ɗaya a cikin dukkan abin da ya. To da haka Allah ya ce mala'iku su sujada, shi sai ya ƙi. To a nan wannan sujadar wata iri ce? Sujada ce ta bauta? Allah ya ce mala'iku ku yi sujada ta bauta ga Annabi Adamu? A'a, wannan ittifaqa malamai dukka sun haɗu tun daga kan sahabbai har ƙasa ba a ga cewa sujada ce ta ibada ba, ba ta yi ku bauta wa Annabi Adamu ba. Wannan Allah ya hana wannan. Ba wanda za a bauta wa in ba shi ba, babu wannan. To sujada ta mece ce kenan? Shi yasa mai tafsira ne sai ce sujuda tahiyyatin, sujada ce ta ban girma da gaisuwa kamar yadda aka faɗa, ba nufin su ibada ba. To ya aka yi ita sujadar ita kanta, me ya aka yi kafiyarta? Dan durƙusa suka yi koko goshi suka kai ƙasa sosai? Ko da ba ibadar suka yi nufa ba dai gaisuwar ce, amma haka aka yi ta. To nan ma malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ba sujada ce aka yi ta ta haƙiƙa ba, ɗan sunkuyawa aka yi, kamar yadda mai tafsiri nan ya tafi ya ce bil inhina'i, da ɗan rankwafawa haka aka yi sujadar, amma babu nassi akan haka. Nassi bai zo akan cewa ga irin kalar sujadar da suka yi ba, ta durƙusawa a goshi ko ba haka ba. To kun tunda nassi bai zo ba, sai mu ɗauke ta akan sujada sosai kawai wadda aka sani, tunda Allah in ya ce mana mu yi sujada mu san wadda za mu yi. To nan ma da ya ce su sujada, mu ɗauke ta hakan aka yi ta, hakikatan haka aka yi ta, illa iyaka ba ta ibada ba ce ba. Kuma a wannan lokacin za a ce shari'a ta yarda in za a yi gaisuwa tsakanin wani da wani a yi sujada har ƙasa ɗin. Kuma abin ya taho ma ai har lokacin Annabi Yusufa da ‘yan uwansa, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada, suka faɗi suka yi sujada. A nan za a ɗauke sujada ce shi ma ta haƙiƙa, ba wai suka ce sannu ba ko wani abu, a'a, suka yi suka yi sujada saboda ba a ba da aka hana ba ce a wannan lokacin. Amma mu a wannan lokacin namu a shari'a Muhammadiyya an hana wani ya yi wa wani sujada, ko waye wani kuwa, sai Allah kaɗai. Surar sujada sai Allah ake yi wa. Mu a shari'a mu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka take, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan ce wani ya yi wa wani sujada, da wani yana da haƙƙin a yi masa sujada, da na ce mace ta yi wa mijinta sujada, saboda irin haƙƙin da yake nasa a kanta. Yace da, amma ba za a ce ba, sai Allah kawai za a yi. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Annabi Adamu ka ce an masa sujada ɗaya kenan, sujada kuma ba ta ibada ba biyu kenan. Kuma sujada ka iya ɗaukar ta in ka bi wasu malaman ka ce ɗan sun koyawa aka yi, in ka bi wasu malaman ka ce sujada aka yi sosai ana gaida Annabi Adamu. Amma shi Annabi Adamu shine alƙibla. In ka kula ma ai ko sujada aka yi sosai ɗin, waye ya ce su sujada? Bauta suke a nan ashe. Kuma Annabi Adamu ne ce ai masa sujada? Yau Annabi Adamu in shi ya ce ai masa sujada aka yi masa, ya yi kira zuwa ai masa abin da ake wa Allah. Amma shi Allah shi ya ce a yi. Duk abin da Allah ya ce a yi yanzu ba shi ke cewa mu yi ba. Duk abin da za mu yi yanzu in ya ce mu fasa mu yi wani ba yi za mu yi ba. Ai ba wata magana, ai umarnin Allah a nan ibada take, ba a wai dungurawa take ba. Yanzu da muke kallon Ka'aba muna sujada, Ka'aba muke sujada? Hau. Ai shi ya ce mu kalli Ka'aba mu yi sujada ta zama alƙiblan mu. To ku kalli Adamu ku yi sujada, alƙiblar ku ne, ni kuma ni na gaya muku haka ba shikenan ba. Duk me na rikicin a ce ba haka aka yi ba, ba haka aka yi ba. To kaji, haka Allah ce fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana min al-kafirin. Sai iblis ya ƙi yayi sujada, ya yi girman kai wa ubangijinsa. Girman kai ƙarshe kenan kuwa.
Ka zama Allah za ka yi girman kai. Allah ya ce aiko wa kana minal kafirin, dama ya tabbata yana daga cikin kafirai a ilimin Allah. Shi Iblis ba dama can kafiri ne. Allah ya yarda cewa ya san cewa shi kafiri ne, amma ya yarda cewa ya shiga cikin mala'iku kuma.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.